Rahoton da ya ɗauki hankali a ƙasar Nijar da ma sassa da dama, musamman ma a shafukan sada zumunta, shine yadda a yau ake sa ran sakin ministocin Bazoum guda huɗu da sojoji suke tsare da su a Nijar. Kamar yadda rahoton ya ce, a yau ake sa ran sako wasu tsoffin ministoci guda huɗu na tsohuwar gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed. Da fari dai wata babbar kotun sojoji ce da ke Yamai, babban birnin ƙasar, ta amince da sakin tsoffin ministocin a jiya Litinin. Sai dai kuma sakin nasu zai samu idan har babban lauyan gwamnati bai yi kira da a sake duba matakin ba. Tsofaffin ministocin guda huɗu sun haɗa da Alhaji Ibrahim Yakuba, ministan ƙasa, sai kuma ministan makamashi da wutar lantarki kuma shugaban jam'iyyar NPN Kishin Ƙasa, da Dr. Rabi'u Abdu, tsohon ministan tsare-tsare, da Dr. Ahmad, tsohon ministan fasali ta ƙasa, da Dr. Hama Sule, tsohon ministan harkokin cikin gida. Fatan al'ummar Nijar a yau shine gwamnatin soji ta Nijar ta sako duka mutanen da aka kama ba tare da jingina musu laifi ba, sannan waɗanda aka kama kuma a gurfanar da su a gaban kuliya don su fuskanci shari'a tare da tilasta musu biyan kuɗin gwamnati da suka yi rubda ciki da su. Masu nazarin al'amuran yau da kullum sun buƙaci a gudanar da taron yafewa juna na 'yan ƙasa don a kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya don ci gaba da gwagwarmaya ta harkar sojoji da farar hula. An dai kama tsoffin ministocin da wasu muƙarraban hamɓararren gwamnatin kwana ɗaya bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Bazoum saboda zargin su da kalaman cin amanar ƙasa da kuma zagon ƙasa, kamar yadda rahoton ya bayyana. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da sakin nan da za a yi wa waɗannan ministoci. Shin kuna goyon baya? Idan kuna goyon baya, ku danna lamba 1, idan kuma ba kwa goyon bayan sakin da aka yi musu, ku danna lamba 2. Allah ya sa mu dace, amin.